سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نعم.
ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Wannan aya da muka tashi, ma ja'ala Allahu min bahiratin, kana iya cewa bayani ne akan ayar da ta gabata a karatu da ya wuce, inda Allah ta'ala yake cewa da mu, ya ayyuhal ladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la ta'tadu. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku haramta wa kanku daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku. Allah ya halatta muku ka ci kaza, ku yi kaza, haka kurin ba Allah ne ya haramta ba. Mutum ya zo ya ce haramun ne wannan, to Allah ce kakku yi wannan. To mutum zai fahimci wannan, Allah sai ya kawo mana wasu abubuwa da su mushrikan Larabawa kafin zuwa musulunci suka kirkira suka haramta cin namansu. Dabbobi ne amma sun haramta. Da kuma Allah ya kawo mana wannan bayani, ba kamar abu ne mu ji kamar tarihi ba, a'a, wannan ya zama wani misali ne da cewa dukkanin wata al'umma da ka tsinci kanka za ka samu suna da wasu camfe-camfe irin nasu, suna da wasu abubuwa da ake haramtawa, kuma haramtawan nan a dinga danganta shi kamar haramtawa ta addini. To Allah sai kawo wannan misalin, ga abin da suke yi haramun ne. Wannan mu ma kanmu nan a mutanen Hausa ko Fulani za ga suna da irin wannan camfe-camfe. An ka je gun wasu kabilu za ka suna da wani camfe-camfe. To duk irin waɗannan camfe-camfe da za a zo a haramta wani abu wanda babu wani dalili, in matuƙar abin nan ba cutarwa yake ba, babu dalilin haramta wannan abun. To shine Allah sai ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah bai shar'anta bahira ba, dabba ce, wala sa'ibatin, hakanan Allah bai shar'anta hukuncin dabba wadda ake kiranta sa'iba ba, wala wasilatin, Allah bai kawo shari'ar wata dabba da ake kiranta wasila ba, wala hamin, hakanan Allah bai shar'anta wani hukunci na hamin ba. Sa'ib, ma da Allah min bahiratin, Allah bai sanya haramcin bahira ba. Bahira mece ce? Ita ce taguwar da ta haihu sau biyar. Sau biyar taguwa ce ta haihu sau biyar. To da ta haihu sau biyar ɗin nan, bahira tsago kenan, sai a je sai a tsatsaga, sai a tsaga kunnanta, kawai sai ta dinga yawo. Wai wannan ita ba za a ci namanta ba, ba za a hauta ba, ba za a tatsi nonanta ba. Ta wana ta inci kanta, ta zama ta gumaka. Haram, namanta ya zama haramun ga mata su ci, nonanta kuma ba za a tatsa ba, ya zama na gumaka. Mana mata ba za su ci wannan dabbar ba, amma maza suna iya ci in ta mutu ko an yanka, kuma nonanta ba za a tatsa ba. Me ya kawo? Wai saboda ta haihu har sau biyar. To me dan ta haihu sau biyar sai me kuma? Hakanan wala sa'iba, hakanan ma sa'iba ita ma wai haramun ce. Ita kuma sa'iba idan mutum ne yake yin bakance, kamar yayi tafiya, yace zai yi tafiya kamar ta hatsari, kanta ba za a taba ta ba, shine ma'ana sa'iba kenan, ma'ana wanda aka yi bakance da ita ta zama ta gumaka. Kaga wannan ɗin nan muna da irin wannan, shine bayanin da ne a karatu na baya, shine mutum in ba shi da lafiya a nan a ƙasar Hausa, wanda ya san harkar yan bori ko ya san harkar bokaye, ana wannan. Idan mutum ba shi da lafiya, sai ce idan kana so ka samu sauƙi, Ka samu wata akuya ko ɗan akuya ka bawa mai rafi, to wannan cutar da take yi za ta bakka ta koma kan wannan dabba. Ko mace misali aka ce ba ta samu aure ba, ce rashin aurenki kaza ne, ki samu ta dabba ki saki, shi wannan aljanin da ya hana ki aure, to sai a bashi wannan dabbar, sai ya koma wannan dabbar, sai ya sake ki. Ko mutum yana neman haihuwa, sai a irin wa'annan ana yi haka ga sha'anin bokaye. To su ma suna da sa'iba, wato an riga an bar gunki, an yi bakance da ita kenan. To shi ma ita ma Allah bai haramta ta ba. Sai ce wala wasilatin, haka nan ce dabba da ta yi haihuwa bakwai, na bakwai ya zama haihuwa da ta haihuwa bakwai ta yi, to idan na bakwai ya zama namiji ne, to wannan za a iya yanka shi dan a ci. Amma idan bayan ta haihuwa bakwai sai ta haifi mace, to wannan macen ba za a ci ba, ba za a ci wannan macen ba, amma namiji ne za a ci. Idan kuma ta haifi 'yan tagwaye da namiji da mace, to ita wannan macen ta faishi wannan ɗan namijin, wannan su ma ba za a yanka su ba, sai dai in su mutu dan kansu, wani ana iya cin naman su. Kuma ita wannan in mace ce, nonanta ma ba za a tatsa ba. To shi ma me ya kawo wannan? Ka ji ana bayanin bayani hukunci dalla dalla, kai ka ci hukunci ne na shari'a kaza da kaza. To ita ake kiranta wasilatin. Wala hamun, ko kuma ham shine ma'ana shine shi kuma wato namijin garke, wato a dabbar da ta yi barbara aka haihu so 10, ma'ana yi barbara aka haihu har so 10, to nan ya zama namijin garke. Tunda an haihu so 10 da shi, saboda ya yanta kansa, ya yanta kansa, saboda ya fi ƙarfin ba za a haushi ba, ba za a ɗora maka kaya ba, ba za a yanka shi ba. Wannan ya zama babba kenan, wannan wato ya zama wato bigi sai bigi, saboda wannan ko sai gunki kawai, wannan na gunki ne kawai, shine ham kenan. Domin wai a jikinsa an sami aya guda 10. To shi na Allah yake cewa duk waɗannan Allah duk bai sa wannan ba, Allah duk bai sa wannan ba. To Allah da aiko manzon Allah aya ta sauka aka ce wannan mummuna al'ada ta mutanen jahiliya duk ƙarya ne. Dabbobin jin daɗi ga sunan Allah ya halatta su, ba wani wanda zai ce da kai ba za a ci kaza ba, ba za a ci kaza ba, Allah ya halatta su. To kuma irin waɗannan dukkan kamar da na faɗa a baya, dukkanin al'umma suna samun irin wannan. Shi yasa shi amfanin Alkur'ani kenan, inda yake zama shiriya ga mutane. Duk wani al'amari ko wata qadiyya daga Alkur'ani yayi magana a kanta, to wannan abin zai taimake ka har zuwa ƙarshen duniya. Ba wai kawai tarihi ne an yi a baya ba, a'a, in dai Allah ya kawo to an yi a baya, kuma mutane ba za su gushe suna irin wannan al'ada ba mutukar shari'ar Alkur'ani ba ta zo musu ba. Shi yasa ake so a isar da Alkur'ani ga kowa, a fahimci Alkur'ani domin mutane su zama wato ala basiratin. Sai ce walakin alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah, yaftaruna ala Allahi alkadhib, suna kirkirar ƙarya suna dangantawa ga Allah. Domin wannan ana danganta shi ne da addini, haramun ne. Wa aktharuhum la ya'qiluna, mafiya yawan su masu kirkira wannan ƙarya ba su da hankali. Ina hankali dan dabba ta haihu kaza a ce ta zama kaza? Ina hankali dan dabba ta haifi wani ɗa na kaza a ce wannan ɗan na kaza ya zama kaza? Ina hankali a nan wajen? Kuma abin zai baka mamaki, ita kanta dabba ko tana nan tana yawo kawai, sai daga ba a ɗora mata kaya, ita ba san dalili ba, ba za a ɗora mata kaya ba, ba za ta tsinonanta ba. Sala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ga kuma wani wa idza qila lahum, masu irin wannan tunani su dinga kawai shar'anta abubuwan da yake ba shi da dalili a shari'a. In aka ce da su ta'alau ila ma anzalallahu, ku zo zuwa abin da Allah ya saukar, wa ila rasuli, ku zo zuwa abin da manzon Allah ya zo da shi. Kaga wannan shine ma anzala ta'alau ila ma anzalallahu wa ila rasuli. Kaga wa'annan Hanyoyin nan guda biyu tana ake samun addini, hanyar Allah da hanyar manzan Allah. Domin jama'a mu dubi ayar, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasuli. Bi guda nawa aka faɗa? Biyu. Me yasa ba ce ila ma anzala Allahu kai aka yi shiru ba? Wannan shine kira maka kuskure ga waɗanda ake kiransu Qur'aniyun, mu kuma annabi muke kiransu ƴan Kalakato, ko kuma ake kiransu ƴan tatsine. Suna ganin cewa Alkur'ani kadai shine shari'a, amma a ce ga wani abu ya zo a wajen manzon Allah, suna ganin ba haka ba ne ba. Manzon Allah ya zo ne ko isar da Alkur'ani ya isar, amma a ce ga wasu bayanai na manzon Allah ko ga wasu hukunce hukunce na manzon Allah, suna ba za a yi aiki da shi ba. To in haka ne, kamar wanzu wannan ayar da tilin ayoyi waɗanda suke da irin wannan, so ati'ullaha wa ati'ur rasul, ta'alau, ku zo zuwa hukuncin ma anzalallahu, zuwa hukuncin Allah, wa ila rasuli, da kuma gurin manzon Allah. Idan alkur'ani ne ba magana a ce wa ila rasuli, ta'alau ila ma anzalallah, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, mutane na biyu wanda idan an ce mutane su bi kitabullah wa kitabullahi wa sunna, su bi kitabullah su sunna manzon Allah, sai ce babu wani kitabullah da sunna manzon Allah. Suna wai su ce ma hadisi ma da yake cewa ma ku yi riko da littafin Allah, ku yi riko da sunna manzon Allah, sun ce duk babu wannan. To in babu wannan manzala bai faɗa ba, to irin wannan tunan ayoyin sun wanda za a kai su. Wannan shine, kuma wannan shine daidai, ka bi Allah ka bi manzon Allah. Sai a ce abin da Allah ya sauka shine alkur'ani, tabbas shine tushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganunsa da ayyukansa suna fassara maka alkur'ani, maganganunsa da ayyukansa suna zo maka da wani hukunci wanda yake alkur'ani ba a iya fahimta sa a cikin alkur'ani ba, ko alkur'ani bai bayanin wannan ba. Shi yasa alkur'ani yake cewa in tudi'uhu tahtadu, idan kuma manzon Allah za ku sami shiriya. To amma me sai su ki wannan yasa sai su nufi hadisan manzon Allah suna lalata su. Kun ga wannan hadisi wa an ce manzon Allah yayi kaza, yanzu wannan daidai ne kamar annabi ya kaza, sai ce ƙarya ne, ƙarya ne. Tare da cewa duk irin wayannan hadisan da suke bin su, suke musu mummuna fassara, suke inkarin su, kwatankwacin wannan zaka samu a cikin Alkur'ani. In dai dan ka ɗauki magana ce kamar ta mummuna fassara ka yadda ita, to Qur'ani ma za ka yi masa haka. Ai zance ne, magana ai magana ce, magana ce kana yi hukunci ne. To duk irin waɗannan abubuwan za ka samu. To amma saboda ita rayuwa, in dai aka ce ka bar maganganu na manzon Allah, ka bar abin da manzon Allah yau al'umma bayani, to lalle ka bar babbar shiriya. Kaga nan ta'alau ila ma anzalallah, wanda kuma Allah ya koro ne zuwa su waɗannan masu haramta waɗannan abubuwa da Allah bai haramta ba. Allah ya ce in aka ce da su ku tawo ku bar duk wannan abubuwan da kuka samu na camfe-camfen ƙarya, na kudure-kudure wanda ba su da makama, ba su da wani dalili a wajen Allah ta'ala, ku zo a kai ku zuwa abin da mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce. Haka Allah ya faɗa mana. Qalu, sai ce hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, sai ce abin da muka sami iyayenmu akai wannan ya ishe mu. Addinin da muka suna yi, al'adar da muka suna yi, wannan ya ishe mu. Allah ya ce to abin da Allah zai nuna mana a nan wajen, mutum ya ba abin da iyayensa suke kai, in dai daidai ne ba komai, inda yake da matsala in akwai gyara. Shi sa Allah ya ce awalau kana aba'uhum, yanzu abin da suka sami iyayensu suke kai ya ishe su, ko da ko a ce iyayen nasu la ya'lamuna shay'an, bai san komai game da wannan abin da suke yi ba, wala yahtaduna, ko da iyayen nasu ba sa shiriya zuwa daidai. Wannan ba dai, ko da haka ne, ma'ana in dai ka samu magabatan ka suna abu, ko da kuskure ne, shikenan ba za a gyara wannan kuskuren ba. Tare da cewa akwai waɗanda za ka samu suna kan wani kuskure, amma wannan kuskuren ya zama uzuri ne gare su a wajen Allah, tunda hujja ta bayyana gare su ba. Amma kai da ka zo ka samu hujja, kai bai zama uzuri gare ka ba. Misali kamar waɗannan, a san da Allah ya koma zan Allah, a sanan iyayen nasu ko ba sa nan sun mutu, kaga sunan Za su je gurin Allah da uzuri, bai samu wani annabi da ya zo musu da bayani ba. To amma ku ko da manzon Allah ya zo muku, ku ba ku da uzuri. Shi sa Allah ya ce aw law kana la ya'lamuna wala shay'an wala yahtadun, ba su sani ba. Haka nan mutum yana kan wani al'amari na rayuwa, kan wani al'amari na addini ko na hukunci na shari'a, haka ya samu iyayensa suna yi. Daga baya sai ya samu aka yi masa bayani cewa ai wannan abin nan da ake yi kaza kaza ga daidai din. To in ya gamsu cewa eh haka ne, to yana iya yin gyara daidai. Su kuma da suke kan wancan, wannan shine abin da ya isa musu da ilimi, suna da hanzari a wajen Allah, suna da hanzari a wajen Allah. Muna da hukunce-hukunce da yawa na shari'a wanda suke irin wannan. A zamanin manzon Allah sallama mutum zai zo yana kan wani abu na kuskure, annabi sai ya mai gyara, ba zai ce shi na bayan da kai dai ya lalace ba da sauransu. Duk irin wannan yana faruwa a shari'a. Abin da yadda aya take nunawa shine idan ka samu ka tsaya akan tafarkin magabatanka, amma an samu wani abu na gyara, to wannan bai kamata mutum ya ce ba zai karɓi gyara yayi ba. To shi Allah yake cewa yanzu ba za su bi manzon Allah ba, abin da suka samu na iyayensu na gyara a yi. Kaga in ka kula tarihin Larabawa, sannan manzon Allah ya zo, ai suna da su halaye masu kyau. Da musulunci ya zo sai ya ƙarfafi wannan halayen, girmama bako, kula da makwabci, wane ne, da sada zumunci, da kiyaye zumunci da suke yi, da dukkanin abubuwa da yawa. Musulunci da ya zo sai ya ƙarfafi wannan abu. Amma abin da ya samu ba su da kyau, kamar na binne 'ya'ya mata, wannan babban babban abu ne ce, da kuma zalunci, da kuma cinye dukiyar mutane, da kuma zinace-zinace, da ƙwace, da kuma mai da mutane bayi haka kurum. Duk waɗannan miyagun halaye shari'a ta hana su. Da kuma irin waɗannan abubuwa haka kurum a ce kaza haramun ne, kaza haramun ne. Kana da dabbarka, kana dabba, kana jin daɗin dabbarka, amma kawai dan ta yi haihuwa kaza a ce wai ba ta wai ta zama ta gumaka, haramun ne ka ci namanta. Ko kuma ana ganin dabba nonanta yana zuba, hanzarta ta cika, ta ce ina abu za a taza ba, na gunki ne. To duk wani abu mai shine abin da manzon Allah ya zo ya hana su. To yin dan ka sami iyaye, kun sami iyayen ku suna kan wannan abun, ba za a yi gyara ba. To shi na da ce awalau kana aba'uhum la yaqilun shay'an wa la yahtadun. To sai kuma Allah ta'ala sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku kula da kanku, ku kula da kanku. Ma'ana kula da kanku shine ku ba abin da Allah ya ce a yi, ku bar abin da Allah ya ce a bari. Alaikum anfusakum, ku kula da kanku. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, yawan waɗanda suka bata ba zai cutar da ku ba mutukar kukun shiriya. Ma wanda ya bacewa hanya, to wannan ba zai cutar da ku ba mutukar kukun shiriya. A wannan aya tana cikin ayar da wasu mutane suka fahimce ta a baibai. A baibai shine idan mutane suna ba daidai ba, kai sai kai daidai, amma baka ce su yi daidai ba, baka ce kar su yi daidai ba. Wani mutum in yi haka to yana ganin shi ya tsira. Ma'ana ba ruwanka da umarni da kyakkyawan aiki, ba ruwanka da hani da mummunan aiki. Ma'ana alaikum anfusakum, kawai kai dai ka je kai addinin ka ba Allah, ba ruwanka da wani, ba za ka ce yi ba, ba za ka ce bari ba. To wannan ba haka ai take nufi ba. Da Allah ya ce la yadurrukum man dalla, wanda ya bata ba zai cutar da kuma, ba zai cutar da ku ba in kuka shirya. Me yake shirya? Shine ka shirya, ka yi umarni da shirya, ka yi hanyar mummunan aiki, shine ka shirya. Amma mutukar baka ce baka yi baka ce ayi, baka yi umarni da kyakkyawan aiki, kai hanyar mummuna ba, to baka shirya ba. Me ta ya za a ci dole sai ka yi umarni da kyakkyawan aiki, ka yi hanyar mummunan aiki? Hanyar mummunan aiki maza Allah ya koya mana. A marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, canja da hannunsa. In ba shi da iko, canza da me? Da harshensa. In ba shi da iko, canza da me? Ya ki abin a me? A ransa. Shikenan. Amma kaga abu ana yi, baka ana saban Allah, baka damu ba, wai kai baka yi.
To wannan babu imani sam sam. Kaga ana saban Allah, ba ka da ikon ka hana, zuciyarka ba ta so, to shine. Kaga ana saban Allah ba daidai ba, ka yi bayani ta yadda za a gane. Kaga ana yi, ka hana, wannan shine shari'a. Amma a ce wai ba ruwan kowa, alaikum anfusakum, haka zaka samu mutane, mutum wani yana yin abin da bai dace ba, an ce malam ai bai kamata, ya ce ma kaga malam alaikum anfusakum, wai shi wai da Qur'ani ma zai kafa muka hujja, wai alaikum anfusakum. Akwai wanda na sani ya zo kawai yana shan wiwi, yana koya yara shan wiwi, aka yi masa magana wai Allah ce alaikum anfusakum, ga wai dan wiwi ne, dan wiwi ne zai ce wai alaikum anfusakum, wai alaikum anfusakum. To ba haka take nufi ba. Idza tadaitum, in kun shirya, me shirya? Kayi daidai, kai umarni da ai daidai, ka nisaci rashin daidai, kai kuma hani da kada ai ba daidai ba. Ya za ka yi hanin? Gwargwadon ikonka. Wasu kuma suna bata wata fassara. Wannan fassara ita tafi inganci, ko ita ce ma aka samu daga sabon manzon Allah, kuma sayyidina Abubakar yayi wannan bayanin cewa in idza tadaytum, in kun shiriya, shiriyan nan sai kada da al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Akwai ma'ana ta biyu, shi ma dai ma'ana ce ingantacciya, tunda hadisi manzon Allah ya zo cewa wani zamani zai zo wanda kan cewa zamani zai lalace, wanda mutum ya tashi ma ya je daji da 'yan dabbobinsa ma yana bauta Allah, shi ya fi masa amfani a cikin mutane. Lokacin da son zuciya ya zama shine abin bi, zari kowa yana wa ijabu kulli zi wa kulli zi ra'ayin bi ra'ayihi, kowa ra'ayinsa yake bi, kowa yana ganin ra'ayinsa daban. To a lokacin da lalacewar zamani ta kai, wanda hadisai sun zo da irin wannan gurɓacewar zamanin, to suna kan cewa wannan zamani shine la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Allah ya kiyashe mu. Ila Allah marji'ukum jami'an, makoma ku tana ga Allah ga baki ɗaya. Fayunabbi'ukum, kuma Allah zai baku labari bima kuntum ta'maluna, da abin da ya kasance kuke aikatawa na biyayya ga Allah. Allah kuma zai muku sakayya. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka imani, shahadatu bainakum, shaida a tsakaninku, idza hadara ahadakumul maut, idan mutuwa ta zake wa ɗayanku, hina wasiya, lokacin da yake so zai yi wasiya, ithnani zawa adalin minkum, to zai yi wasiya nan za a nemi ma'abota adalci daga cikinku. Wannan da Allah ya ba da shiga kamar bayani shahadatu bainakum, amma abin da ake nufi li yashhadu, ma'ana kama labari ake koyarwa amma umarni ake bayarwa. Dama yana daga cikin usulubi ko kuma hanya Da Allah zai ba da umarni a yi kaza a bar kaza. Akwai sanda ake bayarwa kamar sigar labari ake baka. To nan kamar ana cewa ya kuma da ku imani, idan mutuwa ta halatto wa ɗayanku, to abin da yake yi zai yi wasiya, to lalle ya shaidar da mutane guda biyu daga cikinku, sai a shaidar da su. Au akharani min gairikum, ko kuma mutum biyu wanda yake ba daga cikinku ba, ma'ana ba musulmai ba. Mai ta yi ba musulmai ba? Saboda a halin tafiya ne. Ma'ana a halin tafiya shine Allah ya ce in antum darabtum fil ardi, idan kun kasance kun yi tafiya a doron ƙasa, fa asabatkum musibatul maut, sai wata musiba ta mutuwa, shine ma'ana alamun mutuwa ya zo muku, kuma kuna so za ku yi wasiya. Gashi mutum ya yi tafiya, kun yi tafiya, sai ga kuma alamun mutuwa, ana ganin mutum yana ganin cewa yana iya rasa ransa, to yana so zai yi wasiya, to sai ne mutane guda biyu daga cikin musulmai, sai ce to in ka je dukiyata kaza kaza kaza, sai yi wasiya. Wasiya da zai kenan, ga kayana kaza kaza. Sai Allah ya ce au akharani min ghairikum, ko wasu mutane wanda yake ba daga cikin ku, ma'ana ba musulmai ba, domin yanayin halin tafiya kana iya samun ba musulmi ba ne ba. To a cikin wannan yanayin ko da ba musulmi suka ce to wane kaza da wane, dama duk da Allah iyali na, ƴaƴana, magadana, ga wasiyata, kuma ba musulmai ba ne ba. To a saboda me? Saboda halin tafiya. Sai ce tahbisu, to tahbisunahuma, to shi da inir tabtin kenan. To idan kuma kuna da kokonto, ma'ana da suka zo sai kuna kokonto a wajen waɗannan da ba musulmai ba, to ya ta ai wayannan ba musulmai ba su zo su ce wai wasiya kaza, to in kuna kokonto to ga abin da za ku yi. Sahabi sunahuma min ba'di salati, sai ce to shikenan, tunda kun ce an ba ku wasiyan nan, muna so za mu tsare ku, za ku zo bayan sallar la'asar. Shi ne ba'ad min bayan sallar la'asar za ku zo a fayyuku sumani billahi, sai su rantse da Allah. Yaushe wa'annan wani ba musulmi ba za su yi inir tabtum, in kuna da kokwanto, kai ba mu amince su wani ba, in kuna kokonto shikenan, amma in kuna kokonto to ai ba musulmai ba ne ba, yaya za mu yi yadda in musulmi ne wannan muna iya cewa ya rantse da Allah, to wannan ba musulmi ne ba, ya za mu da su? Allah ce ga inda za ku, sai ku ce su zo bayan sallar la'asar, sai su rantse da Allah, su ce la nashtari bihi thamana, su ce ba za mu canja wannan wasiya da wani amfanin duniya ba, ma'ana ba wani abu ba mu shirya wani abu da wani ba, ba ma kwaɗayin wani abu, kuma abin da muka faɗa na wasiyan nan gaskiya ne, walau kana za qurba, kai ko da makusancin mu ne zami. Me yasa aka ce su wannan? Aka ce saboda gabaki ɗayan ma'abota addinai suna girmama bayan sallar la'asar, suna tsoron wannan lokacin, saboda sai tsoron wannan lokacin. Suna saka ba sa mafiya yawan masu addinai ba za su rantse da ba za su yi ƙarya ba a wannan lokacin, yana da hatsari. Sai Allah ya to ku yi amfani da wannan, domin dama ka san akwai ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun fil layli wa mala'ikatun fil nahar, kamar ne zuwa cikin hadisi. Wato mala'iku suna zuwa, wasu jama'a suna zuwa bayan sallar juma'a, bayan sallar asubahi, wanda suka kwana da ku sai su koma ga Allah. To sun wanda kuma wasu za su zo su karɓe su bayan sallar la'asar. To suna haɗuwa ga baki ɗayansu a sallar la'asar da sallar asubahi. Shi sa wa'annan salloli suke da matuƙar muhimmanci, domin wa'anda suka zo kamar dai misali za a gane wanda suka za su karɓi duti sun ba ku kuna sallah, wanda suka zo karɓar duti sun same ku kuna yin sallah. To sallar asuba suke haɗuwa da kuma sallar la'asar. Shi sa sallar asuba da sallar la'asar lokaci ne da haɗuwar mala'iku, da dukkanin mala'iku sun haɗa nan lokacin. To shi za galibi ko rantsuwa da ake a kotu wannan lokacin ake yana da hatsari, domin lokacin da mutum in ba ƙarya yake ba tuna Allah za ga al'amura ba a cewa komai sai da Allah yake yayi. To in kuna kokonto da su, ku ce su zo su rantse a nan lokacin. Kaga in suka rantse sai a zartar da wasiyarsu, in ko ba su rantse ba, ba magana me kenan, ba magana wasiya. Fa yuqsumani in irtabtum, sai ce wa sai ce wala naktum shahadatan lahi, a cikin rantsuwar za su ce wallahi ba za mu ɓoye shaidar Allah ba, inna haƙiƙa mu idan har in muka ɓoye wata shaida ta Ubangiji lamin al'afimina, wallahi muna daga cikin wanda suka saba wa Allah su yi wannan. To in suka yi wannan shikenan za a karɓi me Shaidar su. Fa in uthira, in ko aka yi tsinkaye aka ci karo da ala annahuma, ai wa'ancan mutanen da suka yi rantsuwa istahaqqa ithman, lalle sun saba Allah, aka samu abin da suka rantse ba haka ba ne ba. Kaga wancan me yasa aka yi rantsuwa? Abu ne ake babu tabbas ko? To bayan sun rantsuwa sai kuma aka samu kan cewa abin nan ƙarya ne. Misalin wannan da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga na mata ban sunan sahabin, amma dai ya faɗa zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi nan mai tafsiri bai kawo hadisin ba. Wani ne akwai abu ko Tanimu Dari ne, a sannan bai musulunta ba. To su biyu suna tare da wani musulmai, su kafirai ne guda biyu, a sannan bai musulunta ba. To shi wannan muminin sai mutuwa ta zo masa, alama rashin lafiya, ya ga alama kamar cutar ajali ce. To sai ya ɗebi dukiyarsa, ya ce don Allah ga wannan dukiyar tawa, in kun ƙarasa nan garin Madina, da Allah a bawa iyali, a bawa wani da wani, gashi nan. To kuma da ya aika, ashe ya rubuta abubuwan da suke kayan nan, sai ya hada sai ya bayar. Su kuma da suka tafi, akwai wata kamar tasa ta dinare, tana ita mai tsada, sai suka cire ta. Suna da suka ce to wane mana wasiya in mun zo mu bawa iyalansa gashi. Sai suka bayar. Da suka su kuma da suka ɗauko takarda, sai ba su ga tasa ba ta dinare. Sai ka ce dalle akwai tasa ta dinare. Su ma suka ce wallahi iyaka abin da aka ba su kenan, ba tasa ta dinare. To sai Allah ya saukar da wannan hukuncin. Sai to shikenan su je su yi wannan rantsuwa, ko kuma aka yi amfani da abin da wannan aya ta ce. To shikenan, tunda ku kuna ganin cewa kuna da kokonto, ga shaidar ku, su sun ce kuma babu, to yayi kenan? To sai a yi rantsuwa. To sai suka yi, sai suka rantse. Bayan sun rantse wani lokaci kawai sai su wayannan ƴan uwan wannan mamaci sai suka ga wannan tasar a garin Makka. Sun je Maka sai ga irin wannan tasar, ita ce dai da sun santa a wajen wani. Suka ce waye baka wannan? Sai ce wani da isiyan mu, wayannan mutanen guda biyu su suka siyan mana. Kaga shi ne fa in usira ala annahu masahaqa ithman. Sai ce a'a, sai suka ce to ai gashi abin da ya faru, to ya za a yi? To kun sun riga sun rantse. To ku sai a ce to ku wayannan magada ba za ku tunda kun samu shaida mai ƙarfi, ga wani ya ce wani ne siyan masa, to duk da haka kuma sai kun yi rantsuwa yadda rantsuwarku ta kauda rantsuwar wa'ancan, to sai a ba da hukunci a kanku. Kamar dai yadda ake kwatankwacin li'ani, mutum zai rantse matarsa ta yi lalata ko wannan cikin ba nasa ba ne ba. To a gani, to ita kuma ita ma za ta yi rantsuwa akan cewa ƙarya yake yi. To an suka yi rantsuwa, to shi sai a bawa Allah. Wannan ɗaya zama ɗan li'ani, ba ɗan zina ba ne ba, kawai ɗa ne wanda ya zama ɗan rikici kawai, ɗan li'ani. To ka gani, kaga in ya rantse yana kore wannan, yana cewa ta yi lalata, ko yana kore ciki, ko yana kore ɗa, to ita ma za ta yi rantsuwa akan abin da kishiyar wancan wanda zai kore wancan magana tasa. Amma magana cin wani ba ta koro ba, tasa tana nan, tasa ma tana nan. Amma a cikin su in wani ƙin rantsuwa, in shi ba zai rantsuwa ba, to dole ɗa nasa ne, ciki nasa ne. In ya ko ba ta rantsuwa ba, to dole shi a gaskiya kenan yake yi abin. To shi na ce fa in usira, sai ya ce to shi fa in usira, in kuka yi tsinkaye ala annahu mastahaqa isman, ai abin da suka aikata sabo ne, sun yi khiyana, sun yi ƙarya. Fa akharani yaqumani, sai wasu mutane kuma sai su tsaya su yi rantsuwa daga cikin magada, min alladhina istahaqqa alaihim alawlayan, su ne daga sai su tsaya daga waɗanda mina suka cancanci su rantsuwa, suka cancanci rantsuwa maimakon wa'ancan na biyun, su ne magada kenan. Fa yuqsimani billahi, za su rantse da Allah akan ha'incin wa'annan, za su ce la shahadatuna, shaidan mu Fa shahadatuna ahaqqu min shahadati ma, shaidar da muka bayar tafi wanda suka yi rantsuwa cewa wai sun bayar da komai akan daidai. Mu na mu shaidar ta bi. Yawa ma daina kuma ba mu wuce gona da iri ba. Inna mu idan lamina zalimina, in ma mu in mun cuce su mun ce mun yi rantsuwa akan wannan, to muna cikin azzalimai. Din me yasa ake yin wannan? Saboda galibi wani abun ko sai dai ka bawa Allah kawai. Domin ita wa'annan suna iya ba daidai ba, sun wani suna iya zuwa su samu wani abu ce a da Allah ka ce da ka ce wannan abun kaza ne misali, duk ana iya faruwa irin wannan. To wani abun yana wahalar warewa. To wannan dama yana daga cikin ƙa'idodin shari'ar musulunci, in abu ya shiga cikin duhu ba iya ban tantancewa ba, to sai a bawa Allah, sai a yi rantsuwa. In kuma za a iya tantancewa sai a tantance abin da doron shari'a ya ambata. Na'am.
Kamar yadda wayannan mutanen suka ga wannan tasu gidan mutum, kuma gashi wayannan su rantsa, su kuma ya to ya za su iya karɓo wannan tasu Dinaran nasu?
Eh. A ina inda za a yi ai kamar kayan sata kenan, kayan sata kenan. Idan suka rantse to wa'annan sai su mayarwa da wannan kuɗin su, sai a karɓi wannan kaya. Wannan shi ma masu kaya kayan su shine doka ware ko. Kuma na aida ma ko ana ma ina faruwa. Yanzu wani kawai zai kama kana da filin kai je isiyar. Aka to an aka zanga ce naka ne ga shedu ce a'a to an sai mu akai to wai siyan maka to wanda ce kaza kamar mu da kuɗin sa shikenan kawai. Zalika wannan hukunci adina to shi yafi kusanci an yi atubi shahadati cewa akan a zo da shaidu ala waje, a zo da shaida ala waje ya kamar inda take. Aw ya khafa, ko kuma abin da ya fi hukunci, aw ya khafu an turadda aymanin, ko kuma suna tsoron su mai da rantsuwa bayan rantsuwar wa'ancan. Wattaqullah, Allah ce ku kiyaye dokokin Allah, ku yi tsoron Allah, wasu ma'u ku ji ku karɓa. Wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya datar da mutane fasikai. Na'am.
يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كفرت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
Allah ya ce yawma yajma'u Allahu rusul, ka ambata al'ummaka ya Rasulullah ranar da Allah zai tattara dukkanin manzanni, su ne guda 310 gabaki ɗaya Allah zai tara su a ranar yaushe kenan, ranar alkiyama. Fa yaqulu, sai Allah ce da manzanni, ma za ujibtum, da me aka amsa muku lokacin da kuka kirawo mutane zuwa kadaita ni da ibada da kuma yi min da'a da bauta mun, mutane me suka amsa muku, sun karɓa ko ba su karɓa ba? Shi da me aka amsa muku? Wannan shi ne tambayar da Allah zai wa manzanni. To kai daga jin wannan ka san shi wanda bai bi manzanni ba, ka tun a sanan shi ya san kashinsa ya bushe. Ka ji an wa manzanni wannan tambayar, da me aka amsa muku da kuka kira mutane? Qalu, sai manzanni su ce la ilma lana, ya Ubangiji ba mu da wani ilimi game da wannan.
Mana babu wani ilimi da za mu sanar da kai ya Allah akan wannan, saboda me? Innaka anta allamul ghuyub, domin Allah ai kai ne masanin abin da yake ya buya. Ya Ubangiji, abin da suka amsa, in sun amsa mana ka sani, in ba su amsa mana ba ka sani. La ilma lana, sai girmama Ubangiji. Kaga nan ya ce me aka amsa muku? Kaga wani manzan ba wanda ya amsa masa, wani kuma wasu sun amsa, wasu ba su amsa ba. To ga baki ɗaya sai manzan suka ce sai suka mai da ilimi zuwa ga Allah. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ma za ajabtum min mursali fa amiyat alaihim al-anba'u yawma idhin fa hum la yatasaalun. Kuma ya zo a cikin hadisi, a cikin hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a cikin jama'a Allah zai kirawo shi, fa yaqulu labbaika wa sa'alaika ya rab, ya ce an sawa ka ya Ubangiji. Za a kira Nuhu sani lalle Allah ce lalle wallahi sai mun tambayi waɗanda muka aiko musu manzanni, kuma wallahi sai mun tambayi manzannin. Allah ce kowa sai mun tambaye shi, da wanda aka aika din da wanda aka aiko gurinsa, kowa sai ya amsa jawabi a wajen Allah. To kuma abin da Allah ya ce zai a kira annabi ce ka isar. Kaga nan shi wannan ba ce aka yi ma ka isar. Kaga aya ko tana magana ma shine kamar me aka amsa maka. To shi ko wannan a ka isar, ma'ana da kai ake fara hisabin, da kanka za a fara. Fa yaqulu na'am, sai ce na'am ya Ubangiji na isar. Fa yuqalu li ummati, sai a ce da al'umma kuma hal ballagakum, ya ku al'umma annabi Nuhu ya ce ya isar, ya isar muku da sako na ranar alkiyama kenan. Fa yaquluna, sai mutanen annabi Nuhu ce ma atana min nadhir, mu Allah babu wani manzo da ya zo mana, wai bai isar ba. To a sun san me, sun san ba su ba, ta kansu suke yi. Duk mutumin da yake yayi laifi ya ga cewa kuma in aka tabbatar da laifinsa kashinsa ya bushe, zai ce zai yi, sai ce bai yi ba. Sai ce ma atana min nadhir, ce ya Ubangiji mu babu wani mai gargaɗi da ya zo mana da ya ce in ba a bi ka ba za a game da azabarka. Fa yaqulu, sai Allah ya ce man yashhadu laka, ya kai Nuhu, me waye zai maka shaida cewa ka isar da sako? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatuhu. Ce shi wani zai mai shaida shine Muhammadu ne, mana ina nufin manzo Allah zai mai shaida da al'ummarsa. Fa tashhadu annahu qad ballaga, sai manzon Allah da al'ummarsa ya ce ya Ubangiji Nuhu ya isar da sako, sai mai shaida waya ya isar qad balaga wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. To shine wanda Allah ke cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas. Mun sanya ku al'umma ne masu alheri, ku za ku shaida ga sauran mutane, amma mu ma kuma wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, mu kuma annabi zai shaida akan mu, mun karɓa ko ba mu karɓa ba. To a cikin ƙarshen hadisin, wani hadisi na nuna cewa sai mutanen annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji ai ta yaya, sai a ce to kun ji fa Nuhu ya kawo masu shaida. Sai ce asu ba su yarda da wannan shaida ba. Yaya mutanen da ba sa nan sanda muka yi zamani da su za su yi mana shaida? Allah sai ya dawo da tambaya kan al'ummar manzon Allah. Adalci kenan. Sai a ce ku sun ce yaya aka yi kuka sani? Sai ce ya Ubangiji mun sani, mun sani ne ta harshenka lokacin da ka aiko manzanmu, ka faɗa mana a cikin littafin da ka aiko mana cewa Nuhu ya to kun ji sun ce Allah da na aiko manzan da na aiko musu, manzan da na aiko musu ya zo ya ce Nuhu ya isar da sako, kuma ya zo shiga wuta, sai ya gamsu cewa ya yi ba daidai ba. Za a yi judgment ne wanda ba taɓa yin irinsa ba. Domin da in Allah ma zai ya zo a cikin hadisi, in Allah zai yi mutane hisabi, kamar ma Allah ma ya faɗa ma yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu. A Allah sai in yi shi aka kawo littafin mutum aka bayyana yayi kaza yayi kaza, a shekara ta cewa ce ce duk wani abin da mala'iku suka rubuta shi dibbe da yayi ba. Ce to yanzu ya kake so a yi maka? Me kake so a yi maka?
Ka faɗi yadda ke so a jaji shi bai da kowa ya mai shaida ba, sai dai shi wa kansa da kansa shaida. Bai da wannan littafin ba, bai da mala'iku ba, bai da kowa ba, shi kuma wani manzo ma a'a, shi ya shaida da kansa. To Allah ya ce to al-yawma nakhtimu ala afwahihim, nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. To ina faɗa haka sai a rufe bakin, sai kafa ta ce nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, hannu ya ce nayi kaza, nayi kaza, nayi kaza, ko duk gabansa, duk wani gaba a jikinsa sai ta shaida. To ina shaida ko sai a saki harshen, ta ce to ya me zaka ce? Sai ce da gabansa, to ai duk wannan jayi yake, ai didan ku nake yi, ma'ana sai iya kan cewa eh ƙarya fa yake yi, amma ku wannan gabbai na dan ku nake karewa, duk ku nake karewa. Lima shahidtum alaina, me yasa ku shaida ka? Qalu an taqana Allahu allazi antaka kulli shay. Sai ya dinga tuhumar kuma gabansa, da kai hannu, da kai farji, da kai kafa, da ido, da kunne, da waye, ya kake min shaida, kake shaida kuma a kaina? Suka ce ba, suka ce an taqana Allahu allazi antaka kulli shay. Allah da yasa kake farji shi ya ba mu furcin mu faɗa abin da ya faru. To a sanar mutum sai ba wani hanzari kenan, shi kenan sai a masa hukunci. Allah ya kiyashe mu. Yasa mutum kawai wanda ya zo duniya ya ba Allah shine kawai ci ribar rayuwa. Allah ya sa mu ci ribar rayuwa. Ka ce innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibu. Wannan shine tambayar da aka yi manzanni. To sai a keɓanci Annabi Isa da yin tambaya. Bayan an wa manzanni sun ba da wannan amsar, to Annabi Isa kamar yana da case. Wana case ɗin Annabi Isa ya fi tsanani akan case ɗin sauran manzanni. Domin case ɗin Annabi Isa shine mutane wasu ba ma wai bisu ba Allah ba, suka ce wai Allah da ya turo Annabi Isa, Isa shine Allah ɗin. Domin su case ɗinsu akan tauhidi ne, kuma tauhidin kuma ba wanda suka bauta gumaka don suka bauta wasu Allah, wani case ɗinsu daban ne. A'a, wanda aka turo ya ce kada a bauta kowa sai Allah, sai aka wayi gari kuma shi ake bautawa. To haka shi yana da case saura. To shine Allah sai yayi, to shine daga nan iz qala Allah har zuwa ƙarshen sura din magana ce ta Annabi Isa. Har zuwa lokacin da za a yi masa tambaya, shine yace da mutane shi Allah ne, ko shi ce da su mahaifiyarsa Allah ce. Kaga to shi ya masa tambaya ta musamman. To kafin a zo tambayar da aka yi wa Annabi Isa, to Allah sai ya share mana wata gabatarwa mu san wane ne Isa dan Maryam. Ta ce wasu yayin to shikenan. So sai goban Allah ya yarda za mu shiga maganar shimfiɗa akan Annabi Isa da maganar sahabbansa, da kuma a dawo waccan tambaya da Allah ya yi wa manzanni da me aka amsa muku. To shi ma Annabi Isa za a yi mata tambaya kan cewa to kai ya aka yi aka samu wasu ma suka ce kai Allah ne, kai ka umarce su? Za mu ji bayanin Annabi Isa. Allah ya gafarta mana. Abinda muka daidai Ubangiji Allah ka ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Ubangiji Allah ka gafarta mana, Allah kuma ka gane da mu kuskuren mu. Allah ka sa mu a cikin yantattun bayinka, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka karɓi ayyukan nan namu. Ubangiji Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka kuma inganta kuma zuriyarmu, Allah ka gadar da imani da Alkur'ani ga 'ya'yanmu, ga zuriyarmu. Allah ka sanya mu a cikin bayinka managarta. Hali da ake ciki na kuncin rayuwa da matsin rayuwa Allah ka yaye mana. Darajar kuɗinmu Allah ya kawo, Allah ya dama da ita. Rashin tsaro da muke fama da shi a sassa na ƙasar nan, Ubangiji Allah ka ba mu tsaro, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Waɗanda suke tayar da hankalin mutane suka hana mu sakat, Ubangiji ka san su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su. Allah mun dogara zuwa gare ka, Allah mun ba kowa mun dawo zuwa gare ka. Waɗanda Allah ka ba wa jagorancin ƙasar, Ubangiji Allah ka ba su istiqama, Allah ka ba su tsayawa akan daidai, Allah ka ɗora su akan daidai. Jami'an tsaro Allah ka ba su istiqama, shugabanni Allah ka ba su istiqama, dukkanin wani wanda Allah ya ɗora masa wani lamari wanda ya shafi al'umma Allah ka ba shi istiqama, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ba mu ikon yin daidai.
Wanda Allah ya ba jagorancin wannan jiha tamu da shi da mataimakansa, Ubangiji Allah ya ɗora su akan daidai, Allah ka jimanci al'amarinsu, Allah ka kare su ga abin da yake bai kamata ba, Allah ka riko da hannayensu. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.